Da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na ja-in ja da ƙasashen Sahel, wato ƙungiyar AES suke yi da su da ƙasashen yamma. Wato ƙungiyar AES wadda ta ƙumshi mambobi guda uku, ƙungiyar da ta shafi Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Da haka a cikin wannan shiri namu na yau, insha Allahu za mu karɓa muku amsoshin tambayar da mutane suka daɗe suna ɗora ayar tambaya. Ga amsa tambayar da za mu amsa muku a yau game da abin da ya shafi me yasa ƙasar Rasha ba za ta iya haƙuri da yankin Sahel ba a halin da ake ciki a yanzu. Da haka ‘yan uwa, ku biyo mu a cikin wannan bayanin namu, za ku ji dalla-dalla dalilan da ya sa Rasha ba za ta iya haƙuri game da abin da ya shafi yankin Sahel ba, musamman ƙasashen ga da suka shiga hannunta, wato Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Idan Rasha ta yi haƙuri a yankin Sahel, akwai wasu abubuwa da za su iya kasancewa a gare ta kamar haka: Ƙarfafa tasirinta. Rasha za ta iya ƙarfafa tasirinta a yankin Sahel, kuma za ta iya samun ƙarin tasiri a siyasa da kuma abin da ya shafi tattalin arziki. Samun albarkatu: Rasha za ta iya samun albarkatu masu yawa a yankin Sahel kamar su ma'adanai da kuma man fetur da kuma sauransu gabaki ɗaya. Ƙarfafa alaƙa: Rasha za ta iya ƙarfafa alaƙarta da ƙasashen yankin Sahel, kuma za ta iya samun ƙarin abokan haɗin gwiwa a cikin wannan tafiya ta abin da ya shafi wannan alaƙa da ta ƙulla a yankin Sahel. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata 'yan uwa ku gane, ƙalubalen da kuma ita Rasha za ta iya fuskanta game da abin da ya shafi wannan tasirin nata da take son ta baza a cikin wannan yanki na Sahel. Ƙalubalen shine zai iya kasancewa shine ƙalubalen tsaro. Rasha za ta iya fuskantar ƙalubalen tsaro a yankin Sahel, musamman idan akwai ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi, irin wannan ƙungiyoyi da suke bayyanuwa wanda suke ikirarin su suna jihadi. To wannan su ne za su zame ma ƙasar Rasha cikas, kuma da abokan hamayyanta wanda suke ƙoƙarin su ganin ba yanda za a yi su iya haƙuri game da yanda za su ci gaba da zuba ma Rasha ido game da yanda za ta baza tasirinta game da yankin Sahel. Domin abubuwa masu yawa da za su iya sa su ma ƙasashen yamma su ƙi yin haƙuri su bar Rasha ta baza kafasatanta a cikin yankin Sahel, wanda abubuwan suka haɗa da abin da ya shafi tattalin arziki da tsaro a yankin da kuma abin da ya shafi mutuncinsu. ‘Yan uwa, yana da kyau ku iya ganewa a cikin wannan bayani da muke su, abin da ya sa su kuma ƙasashen yamma ba za su iya haƙuri su bar ita ƙasar Rasha da wannan yankin ba shine abin da ya shafi tasirin tattalin arziki. Ƙasashen yamma suna da tasirin tattalin arziki a yankin Sahel, kuma suna ƙoƙarin kiyaye shi. Idan sun bar Rasha ta ɗauki yankin, za su rasa tasirin tattalin arzikin nan nasu. Don haka yana da kyau ‘yan uwa ku gane, yana ɗaya daga cikin abin da kuke ganin mafi yawan ƙasashen ga wanda suke ƙoƙarin su nuna ma Rasha cewa ba za ta iya kawo tsaro a cikin yankin Sahel ba. Su wannan mutane suna ƙoƙarin hana tasirin Rasha ne ya kasance a cikin wannan yanki na Sahel. Idan muka kalla yanda Rasha take ƙoƙarin ta ga ta nuna tasirinta a cikin yankin Sahel, kai tsaye duk ƙasar da ta yi buƙaci haɗin gwiwa tare da ita takan ba ta hannu kuma takan dafa mata, musamman yanda muka gani game da ƙasashen da suka shafi Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. To kuma su Turawan yamma hakan ba za ta taɓa yi musu daɗi ba, kuma ba za su taɓa iya haƙuri su iya zuba ma ƙasar Rasha ido akan wannan yanki ba. Na ɗaya akwai tasirin tattalin arziki da kuma tsaro, domin idan ƙasashen yamma suka yi haƙuri suka bar Rasha da wannan yankin, kenan hakan ya nuna cewa duk wani albarkatu na wannan ƙasashen za su kasance Rasha za su iya musanya da su, in ma ta saye ne ko kuma ta riƙa ba su wasu makamai ko kuma da wani abubuwan dai da za su amfane su na tsakaninsu su wannan ƙasashe. Kenan kaga su ƙasashen yamma wannan abin ya zamo cikas, ya zamo kasawa a gare su. Don haka ba za su taɓa bari ba Kowace hanya za su iya bi domin su ga wannan abin sun bi hanyoyin da suka lalata shi. Sai kuma abin da ya shafi tsaro. Ƙasashen nan na yamma sun kwashi lokuta masu dama suna ikirarin cewa suna ƙoƙarin kawo aminci a cikin yankin Sahel, sai kuma muka ga babu wani abin da suka kawo sai illa taɓarɓarewar tsaro. To yanzu kuma da Rasha ta suka haɗa haɗin gwiwa na tsaro da su da ƙasar Rasha, abubuwan akan samun sauƙi cikin lamarin. To kenan kaga hakan duniya za ta musu kallon cewa su mutanen da suke ikirarin kawo tsaro a duniya, kenan ka gani hakan ya nuna cewa su ba mutane ba ne masu kawo tsaro, domin ga su sun kwashi shekaru da shekaru suna ƙoƙarin kawo tsaro a cikin yankin Sahel, amma ba su ci nasara ba. Sai yanzu Rasha take ƙoƙarin ta kawo wannan maganin tsaron, wanda ƙasashen idan muka kalli yadda tsarin yake tahiya ba kamar tsarin da ya kasance a baya ba. Saboda yarjejeniyar da ake yi da ƙasar Rasha ta ɓangaren da ya shafi tsaro, yarjejeniya ce ta ba da makamai da kuma horar da mutane domin su riƙa yaƙin da kansu, ba wai su su zo da kansu cewa su yi musu yaƙin ba. To amma duk da haka nan za mu cewa ta taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'adda a cikin yankin Sahel. To wannan abubuwan shine su ƙasashen yamma suke gani idan hakan ta ci gaba da kasancewa, wataran za a wayi gari a kalle su a matsayin mutane wanda ba su da mutunci, wanda mutuncinsu yakan zube, domin suna ƙoƙarin nuna cewa suna da mutunci a ƙasashen yamma, mutuncinsu zai zube a yankin Sahel, wanda suka yi shekaru aru-aru suna bayyana cewa su mutane ne masu mutunci, su mutane ne masu son kawo zaman lafiya cikin al'umma, su mutane ne wanda suke son kowa a girmama shi. Yana ɗaya daga cikin abin da suka fitar da sanarwar cewa wannan ƙasashen tun shekara 60 da wani abu da suka ba su 'yancin kai. To hakan zai nuna cewa mutuncinsu ya zube, kuma wannan abin zai ƙaryatar da abubuwan da suka wakana shekaru da shekaru. Wannan duka abubuwan ba za su taɓa bari ba su wannan ƙasashen su zuba ido su yi ta kallon ƙasar Rasha tana ta ƙoƙari a wannan yanki. Sai kuma abin da ya shafi albarkatun da ita ƙasar Rasha za ta iya samu cikin wannan ƙasashe, zai sa ƙasar Rasha ta kasance ta yi fice a duniya, ta zama ƙasa wadda ita ce take da ƙarfin tattalin arziki, ta zama ƙasa ita ce wadda take da wata babban murya a faɗa a ji, kamar yadda za mu cewa Majalisar Ɗinkin Duniya. To hakan kaga zai zamo nakasa a gare su su wannan ƙasashen yamma, don haka ba za su taɓa yarda su zuba ido ba su kalli wannan abin ya ci gaba da kasancewa. To amma ta hanyar da suke ƙoƙarin su kawo cikas cikin wannan tahiya, hanyar da suka biyo hanya ce wadda manazarta da masu fashe baƙi ke kallon cewa ba za su taɓa cin nasara ta wannan ɓangare ba, domin su suna ƙoƙarin son su yi amfani da ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi domin kawo rashin tsaro a cikin yankin. Hakan zai tunzurar da ita ƙasar Rasha ta ga abun ba za ta iya ba, kamar yadda ta yi a sauran ƙasashe, ta tattara nata da nata ta bar wajen. To amma hakan manazarta da masu fashe baƙi suka kalli cewa wannan abu ba zai taɓa tasiri ba. Abin da zai iya tasiri shine sai sun yaddar da girman nasu da suke ganin ba za su iya gurfanar da kansu ba ga wannan ƙasashe. To shi ɗaya ne wannan hanyar da za su iya bi su samu nasara, sai sun koma a riƙa yin yarjejeniya ta bayyana jama'a wadda za a yi ta gaskiya, ba ta in zo in kwashe naka ba, in barka cikin duhu, in barka cikin duhun talauci, in barka cikin duhun jahilci wanda aka kwashi shekaru aru-aru ana yi. To wannan hanya ita kaɗai ce za su bi domin su ga sun samu jituwa da su da wannan ƙasashen. To idan muka kalli ta wani ɓangare, ita Amurka tana ƙoƙarin ta iya bin wannan hanya, domin cikin 'yan kwanakai nan akwai wani jami'in su da suka turo a ƙasar Mali domin zamnawa domin daidaita kurakuran da gwamnatin da ta shuɗe ta Amurka ta yi game da ma'amalar su da ya shafi wannan ƙasashe. To kuma wannan hanya ita kaɗai ce ya kamata su bi, don haka suka ɓullo ta wannan ɓangare. To yana da kyau ku iya ganewa ba yanda za a yi su iya cin nasara ta wannan kawo ta amfani da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, ba za su taɓa cin nasara a kai ba, saboda su waɗannan.
Haɗin gwiwa da suka yi ba irin haɗin gwiwa ba ne wanda aka yi na baya, wanda za a cewa mu ne za mu iya baku duk wani bayanai game da abin da ya shafi ta'addancin da ake, game da harin da za a iya kawo muku. Akasin haka, su ba irin wannan yarjejeniya ba ne suka yi. Shi wannan yarjejeniyar da ake yi da ƙasar Rasha shine za mu kawo mutanenmu ku koyar da su, ku horar da su game da abubuwan da muke gani su ne suke kawo mana cikas cikin tafiya, sai mu bar mutanen su ne za su tsaya su riƙa kallon duka abin da yake wakana domin ganin wani irin mataki ne ya kamata su ɗauka. To irin taimakon da ita Rasha ta shigo da shi, wanda aka san su ƙasashen yamma shekaru aru aru ba su yi amfani da wannan dama ba, yanzu ne suke ganin ta ina ne ya kamata su dafa, wani kote ne ya kamata su dafa domin su ga wannan halaƙar su da su da wannan ƙasashen da take da ta taɓarɓarce ta koma ta daidaita. To yanzu dai abin da muke ganin hasken yana nunawa shine ta ɓangaren wannan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi sun ga ba za su iya cin nasara ba ta wannan ɓangare, amma suna ganin za su ci nasara ne ta ɓangaren da za su yi amfani da abin da ya shafi dole sai sun saddar da kansu, dole sai sun koma tunda a yi abu a baina jama'a yanda abin zai kasance kowa ya samu riban nashi. Domin wannan ƙasashe, yan uwa, idan ba ku mance ba, ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger, duk wata ƙasa ta yamma, duk ƙasashen yamma idan suka bari wannan ƙasashe suka kubce daga wajensu, to ba za su taɓa kai labari a cikin ikirarin baza kafasatan da suke ganin su manyan ƙasashe ne a duniya ba. To ba za a kwashi 'yan shekaru ba za su komo ku ga kamar ba a taɓa yayinsu a duniya ba. Don haka a nan muke kira zuwa ga 'yan uwa, yana da kyau ku gane cewa abin da ya shafi ƙasashenmu abu ne na arziki a cikin shi, ba abin da zai taimaka mana wajen cin wannan nasara ta arzikin nan namu da cin gajiyar arzikin nan namu. Dole sai mun kasance mutane masu tunani, masu nazari da hangen nesa, masu bibiyar lamurra yanda suke tahiya, da kuma riƙe ma juna amana, da kuma tabbatar da cewa mu mun tashi domin nuna kishin ƙasanmu, domin cin gajiyar ƙasashenmu. Dole sai mun fidda munafuci da son zuciya da kuma abin da ya shafi cin hanci da rashawa. To wannan abubuwan mun kasance mun hudda wani abin da ake ce ma ƙabilanci. Wannan abubuwa su za su ƙara sa Allah ya taimake mu akan bisa al'amuran da muke ƙoƙarin mu yi. Idan kuka kalli yanzu al'amuran da su ƙasashen yamma suke kallo, an fara samun canji, saboda sun zo sun cika mutane da ƙarerraki na cewa ƙasashenmu ba su da wani ƙarfin tattalin arziki. Kowane lokaci su suke ikirarin cewa taimakon mu suke ta ɓangarori da dama. To kuma sai aka wayi gari wanda kake taimako ya ce bai buƙatar taimakonka, kuma ka ci gaba da cewa dole sai na taimake ka. To idan manazarta da masu fashe baki suka kalli wannan abin, to zaka gani kenan akwai laushe cikin naɗi cikin wannan tafiya. Wanda yake cewa yana taimakon ka, kace mashi taimakon ya isa haka, bana buƙata, ya ce kana so baka so sai na taimake ka, kenan kaga akwai wani abin da yake amfana ta abin da ya shafi ɓangaren wannan ikirarin da yake na taimakon ka. Shi kuma ba komi ba ne, shine tattalin arzikin ƙasashen da suke kwashewa ba tare da sun biya ko sisin dala ba. To don haka yana da kyau 'yan uwa mu gane ƙasashen mu suna da arziki, suna da abin da duk ake buƙata a duniya. Don haka mu haɗa kawunan mu shine zai kawo mana ci gaba, zai kawo mana ci gaba gaba da abin da ya shafi arzikin da Allah ya shimfiɗa a cikin ƙasashen mu. Idan muka wayi gari muka kasance muna zama mu muna sukar kanmu da kanmu, muna kashe kanmu da kanmu, wannan abu ba zai taɓa kawo mana ci gaba, sai dai komai ya watse. Idan kuka leƙa yanayin su ƙasashen su, ko da wani abu na ƙalubale yake faruwa, ba za su iya fitowa suna bayyana shi a bainin jama'a ba. Mu abu ne za ga ana faruwa yanzu, za ga mutane suna ɗaukar waya, suna ɗaukar bidiyo, suna wallafa wannan abubuwa. Duk kuna ƙara tunzura ƙasashen ne na kuna yi ma ƙasashen yamma aiki ne game da irin wannan abubuwa da kuke ɗauka na bidiyo. Akwai abubuwan da ya kamata a ɗauki bidiyoyinsu a wallafa, ko akwai maganganun da ya kamata a yi, akwai wasu maganganun da ba su da muhimmanci ko kaɗan. Don haka a nan dai muke fatan Allah ya taimake mu akan dukkanin lamarinmu, Allah ya taimake mu akan al'amarin da ya shafi ci gabanmu ne. Don haka a nan muke fatan Allah Ubangiji ya albarkaci ƙasarmu da kuma ƙasashen namu gabaki ɗaya da al'ummar da suke cikin su gabaki ɗaya. Don haka a nan muke ce ma 'yan uwa, assalamu alaikum.